Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Abubuwa uku da aka haramta a yi su bayan kammala cin abinci. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan fili a wannan sabon bidiyo. A yau insha Allahu za ku ji jerin wasu abubuwa guda uku waɗanda bai kamata a yi su ba da zarar an kammala cin abinci. Mafi yawancin lokuta kasala kan zo mana, jiki kuma yayi nauyi a lokacin kishingiɗa ko ɗan runtsawa shi ne abin da wasu kan son su yi, yayin da wasu kuma kan buƙaci samun ɗan abin tsotsawa ko kurɓa ko kuma taunawa. Amma sai dai ba kowannenmu ba ne yake da masaniyar illoli da kuma alfanun yadda muke tafiyar da rayuwa ta yau da kullum ba, wanda hakan kan iya haifar wa jiki matsala cikin sauƙi ba tare da an lura ba. Lafiyarmu jarinmu, don haka ne ya kamata mu yi iyakar ƙoƙarinmu don kare kanmu. Sauya yadda muke tafiyar da tsarin rayuwarmu zai iya taimakawa matuƙa cikin lokaci kaɗan. Don haka ne muka kawo muku abubuwa guda uku da kwata-kwata bai kamata a aikata ba da zarar an ci abinci ba. Amma a sani akwai ƙarin abubuwa da ba su da kyau yin su bayan kammala cin abinci, kuma likita zai faɗa wa duk mai son sani idan ya tambaya. Yanzu ga uku daga cikin waɗanda likitoci suka bayyana cewa kada a yi su idan an ci abinci. Na farko, bacci. Yin bacci bayan cin abinci na iya haifar da rashin jin daɗin jiki, ƙunar zuciya da sauransu. Wani bincike da aka yi a jami'ar Lonial Medical School ya bayyana cewa mutanen da suke tsahirtawa kafin yin bacci bayan sun ci abinci ba sa fuskantar haɗarin yanke jiki su faɗi sosai idan aka kwatanta su da masu afkawa yin bacci da zarar sun kammala cin abinci. Saboda haka ne ya cancantu a ɗan jira na wasu awanni kafin faɗawa duniyar bacci. Akwai waɗanda da zarar sun gama cin abinci ko minti 10 ba za su yi ba kawai za su kwanta. To akwai illa sosai a tattare da yin hakan. Da fatan masu yin wannan ɗabi'a za su daina domin kulawa da lafiyar jikinsu. Na biyu, shan taba sigari. Shaye-shaye na matuƙar illata lafiya. Haka zalika shan sigari bayan cin abinci na iya janyo matsaloli ga lafiyar jiki. Taba na ƙunshe da sinadaran da ke illata hanyoyin numfashi wanda kuma yana da alfanu sosai wajen narkar da abinci. Shan karan sigari guda bayan cin abinci daidai yake da shan kara 10 a lokaci guda, a cewar masu ilimin kimiyya. Haka kuma yin hakan na iya ƙara haɗarin kamuwa da cutar sankar huhu. Idan ya zama dole ne sai mutum ya sha sigarin, to lallai a tabbata sai bayan shafe aƙalla sama da mintuna 20 bayan cin abinci sai a sha. Kuma shan nata ma illa ne sosai domin tana taka rawa wajen lalacewar huhu, a cewar masana lafiya. Na uku, wanka. Domin narkewar abincin da muka ci, ciki na buƙatar bugawar jini sosai. Sai dai yin wanka bayan an ci abinci kan sauya akalar tafiyar jinin zuwa ƙafafuwa da hannaye, wanda hakan ke rage ƙarfi wajen saurin narkar da abinci, wataƙil ma har ya janyo ciwon ciki. Don haka ya kamata a kula a san irin abubuwan da ya kamata a yi ko a ƙauracewa waɗannan abubuwa da muka lissafa guda uku da zarar an kammala cin abinci. Allah ya datar da mu, amin.